Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin shirin mu na Tirka-Tirka, shirin tashar gidan talabijin ta yanar gizo ta Thunder Blowers. Kamar kullum, shiri ne da muke ba bakinmu ko kuma masu ruwa da tsaki dama domin tattauna wani maudu'i wanda ke da muhimmanci, ko mu ba su dama domin su yi dogon sharhi, ko kuma wani lokaci ma mukan ba da dama a yi zazzafan muhawara. Manufa wannan shiri shine mu hito da al'amari hakikar yadda yake, ko mu samu ra'ayoyi ko da masu cin karo da juna ne, a kuma mu faɗakar da al'umma, mu ilmantar da su akan maudu'in da yake akan gaba. Muna karɓar shugabannin haɗakar ƙungiyoyi daban-daban da kuma kwamitoci na siyasar gidan Alhaji Aminu Sanin Jaji, Honorable ɗan majalisa zaɓaɓɓe wanda zai wakilci mazaɓar Ƙauran Namoda da Birnin Magaji a wannan majalisa ta 10. Kuma sun shigo wannan ɗakin ne domin mu yi bibiya akan al'amuran da suka jibanci sha'anin harkar siyasa tun daga lokacin kammala zaɓukan shekara ta 2023 da kuma gabar da ake yanzu, da kuma wannan sabon yunkuri sabo wanda ya ɗauko na neman kujerar shugaban majalisar wakilai ta tarayya, wanda kuma al'amari ne babba, ya ƙaddamar da takarar shi officially a Abuja a cikin satin nan da ya gabata. Kuma ana nan ana ci gaba da consultation da tuntuɓar masu ruwa da tsaki domin ganin cewa Allah ya ara mashi wannan damar ya jagoranci ita wannan majalisar dokoki, majalisar wakilai ta ƙasa. To kamar dai kullum al'amari, duk in aka ce akwai nema, to ba ka rasa abubuwa waɗanda za su bijiro. Kuma amfanin kafafen watsa labarai shine a shigo a wayar mutane da kansu akan kila wasu abubuwa wayanda aka yi presenting ɗinsu ga al'umma a karkace ko kuma da gangan, ko kuma a ilmantar da al'umma akan wani abu wanda wani ɗan siyasa jigo yake yi wanda ba a san da shi ba. So muna karɓar bakuncin na daidai Alhaji Nasiru Garba na Bulash, shine coordinator na Jaji Bangar jihar Zamfara gaba ɗaya, yana a wannan ɗakin. Kuma tare da shi akwai Honorable Abdulrahman Abu na Ali Kauran Namoda, shine director youth mobilization na takarar Aminu Sani Jaji 2023. Sannan kuma muna da Honorable Sadi Salwa, wato coordinator ne na Jaji Foundation, ƙaramar hukumar mulki ta Gusau. A wayannan haɗakar ƙungiyoyi sun zo ne domin mu yi wannan tattauna bisa ga shahidar da mun kai. Kuma ni ana Sani an kani zan je aka wannan tattauna tare da abokin gabatarwa ta Saratu Muhammad. Kuma kai tsaye za mu shiga cikin tattauna na Bilash, bari mu fara da bismillah.
Haka daɗe an yi zaɓen 2023, an kammala, kuma kowa an ga iya tashi rawar da zai iya takawa. Wace gudunmuwa za ka ce Aminu Sanin Jaji ya ba da wajen samun nasarar jam'iyyar APC a jihar Zamfara?
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. Wani gudu ta Aminu Sani Jaji, gudunmawar da ya baya a jam'iyyar APC ga hili take. Idan muka ɗauki a tun lokacin da mai girma gwamna, His Excellency Dr. Bello Muhammad Matawalle Maradun, ya fara a karkara da son shigowa jam'iyyar APC. So tun a wannan lokaci Honorable Aminu Sani Jaji ya riƙo hannun Matawalle lokacin da wasu ɗaiɗaiku ko wasu stakeholders, musamman a gwamna wanda ya gabata a wannan jiha, Sanata Abdulaziz Yari Abubakar, wanda yana cikin mutanen da suka ga cewa a'a, Matawalle ba zai shigo wannan jam'iyya ba. So Honorable Aminu Sani Jaji ya riƙo hannun shi domin shigo wannan jam'iyya ta APC, wanda ba zan manta wa misali a tun wancan lokaci ya yake ba da gudunmawa a jam'iyyance sannan a mu'amalance, wanda ɗaya daga cikin abubuwan da ya manya waɗanda suka shahi wannan mu'amala shine a ranar da Matawalle zai yi wanka, ba zan manta misali akwai kwamiti wanda Honorable Aminu Sani Jaji ya kafa waɗanda za su dibi kuma su yi tsare-tsare na al'amura wanda suka shahi shi wannan buki na karɓar shi mai girma gwamna. Wannan kwamiti ya samu mai girma gwamna a gidan gwamnati, suka zauna da shi, suka tattauna, so kuma faɗa mashi cewa su ne daga cikin suna cikin kwamiti ne wanda shi a Honorable Aminu Sani Jaji ya kafa domin yin wannan tsare-tsare na buki. Daga cikin abubuwan da suka faɗa mashi shine a Honorable Aminu Sani Jaji ya samar da akalla mota 1470 waɗanda gangamin al'umma ne waɗanda za su zo a garin Gusau a hilin taro na Trade Fair domin su shaidi karɓar mai girma gwamnan jihar Zamfara, a His Excellency Dr. Bello Muhammad Matawalle Maradun, a cikin jam'iyyar APC. Wanda cikin abubuwan da shi Matawalle yake mamaki a wannan lokaci shine shin mota 1470, ya ce kuma duk ya baku kuɗaɗen ɗaukar waɗannan motoci? Suka tabbatar mashi da cewa duka ya ba mu. So cikin gudunmawar da shi ya bayar, dama al'amarin guda biyu ne, it's like synergy ne za su yi, wanda suka zo su haɗa haɗin gwiwa ne, sun zo da nashi kwamiti na Jaji da kuma kwamiti na mai girma gwamna.
A wannan lokaci mai girma gwamna sai da ya ba da gudunmawa ta naira miliyan 20, wanda ga wannan kwamiti bisa ga ƙoƙari da kuma hubbasa da gudunmawar da ga Honorable Aminu Sani Jaji ya bayar, wanda cikin tsarin shi mai girma gwamna, cikin abin da yake faɗi a wannan lokaci, ya ce shi abin da ya tsara za a yi duka waɗannan taruka a cikin nan Government House. It's like kamar wani indoor game haka. So maimakon a buɗe abin ga hili a yi al'amarin, tun da al'amari na siyasa ga hili ake yin shi, ba abin da ake yi ɓoye. So illa shi ga ya tsari ya tsara cewa duka za a yi wannan biki da wannan hidima a cikin gidan gwamnati. Honorable Aminu Sani Jaji ya ce a'a, sai dai in kai ne za ka yi taron ka a cikin gidan gwamnati, amma dai shi taro na jam'iyya wanda uwar jam'iyya da wasu shugabanni da masu ruwa da tsaki za su zo, za a yi shi ne a cikin nan tafiya hilin taro wanda ake yin duka taruka wanda suka shafi jihar nan. So tun wancan lokaci kenan. Bayan an zo a Congress, wanda bayan kare wannan turka-turka ta shigo shi Matawalle a cikin jam'iyyar APC, aka zo issue na Congress. Honorable Aminu Sani Jaji ya ba da gudunmawa sosai, kusan sai da gidan Jaji ya koma kamar nan mai gidan gwamnati. Duk wani wanda aka da ruwa da tsaki kan sha'anin abin da ya shafi harkar siyasa ta jihar Zamfara, tun daga ita tsohon PDP har sabo ita APC, so sai da kusan kowa ɗaya bayan ɗaya haka za a ga suna shigowa suna fita a cikin gidan Honorable Dr. Aminu Sani Jaji domin shirye-shirye da tsare-tsare wanda suka shafi Congress, saboda abu ne wanda yake da bisa tsari, sannan kuma ba a so ci karo da ta doka domin gudun a samu matsala, kasancewar an samu wani yanki daga cikin su masu ruwa da tsaki na jam'iyyar APC waɗanda ba su goyi bayan shigo shi mai girma gwamna cikin jam'iyyar APC ba. So a wannan lokacin His Excellency da Dr. Bello Muhammad Matawalle Maradun ya gani kuma ya ji, ya tabbatar da cewa Jaji ya kai masoyi kuma ya isa ya riko hannun Matawalle zuwa jam'iyyar APC. So ba ai wannan an ƙare, aka zo aka samar da shugabanni mataki na jam'iyyar APC, mataki na jiha, mataki na ƙananan hukumomi, mataki na mazaɓu, har mataki ma na polling units duka da committees da komi. A Honorable Aminu Sani Jaji a wurin ƙaddamar da su ran da za a rantsar da su ya ba da sanarwa, ya tabbatar da ya ba da gudunmuwa ta mota Peugeot, ban mantawa, 406 ga duk wani zababben ciyaman na party a faɗin ƙananan hukumomi 14.
14.
Sannan a da same time kuma ya ba da mota ƙera jeep ga shi shugaban party na jiha. Haka aka yi an lokacin da wanda daga wannan lokacin haɗaka ce aka yi. Haɗaka ita ce shine lokacin da Matawalle shigo jam'iyyar nan, mutum biyu kenan suke da ita, domin su suke da ƙarfi gare ta. Matawalle ya shigo APC, Jaji ya riko hannun Matawalle zuwa APC. So da aka zo a mataki na Congress, kaso 40 cikin 100 haka aka ba Honorable Aminu Sani Jaji na shugabancin jam'iyya. Mataki na a gwamnati, ɓangaren shi mai girma gwamna, su suka ɗauki kaso 60 cikin 100. A haka aka yi, aka haɗa Congress, aka haɗa shugabanni na party tun daga mataki na jiha har mataki na ƙananan hukumomi har mataki na mazaɓu. So bayan wannan an ƙare, the next issue shine aka zo abin da ya shahi registration da membership, wanda lokacin da suka shigo jam'iyyar APC akwai membership na jam'iyya, wato katin zama ɗan jam'iyya, wanda an riga an yi shi kamin zuwan Matawalle. So sai uwar jam'iyya ta ƙasa ta tabbatar da cewa tunda an samu gwamna a cikin wanga party a cikin jam'iyyar APC, don haka ta soke wancan katin jam'iyya da aka yi daga baya, wanda an yi shi da lokacin Abdulaziz Yari bayan ƙare kusan lokacin bayan ƙare gwamnatin shi, lokacin da mai girma gwamna His Excellency Dr. Bello Muhammad Matawalle Maradun ya zama gwamnan jihar Zamfara, lokacin aka yi wancan registration din. So daga baya aka zo aka canza wannan kati na jam'iyya, aka sabunta wani. A lokacin da a His Excellency da Honorable Dr. Aminu Sani Jaji ya je wurin ya kai katin shi na zaɓe, katin shi na ɗan membership jam'iyya a birnin Magaji, ya bayar ba da sanarwar cewa ya sake ba da wata gudunmuwa ta naira miliyan 14 kuɗi ƙasa ga kowane kwamiti da aka kafa na yin wannan registration na membership a faɗin ƙananan hukumomi 14, wanda suna cikin gudunmuwa ta farko-farko wadda Honorable Aminu Sani Jaji ya bayar. Sannan idan muka kalli a siyasar 2023, wanda Honorable Aminu Sani Jaji dama shi kuma cikin shiri yake.
To amma duk wannan narration da kai, ina kai placing ire-iren su Abdulaziz su Marafa ga wannan? Because yanzu mutum biyu ne kake aza bisa ma'auni na matsayin waɗanda suka tafiyar da jam'iyya. Amma mai sauraron hirar ga zai mamaki babu inda ka kawo magana Abdulaziz Yari ko Sanata Marafa, domin ko bayan dai an ja jet an kai gabar da sun ka haɗu, kuma ina ganin bayan sun haɗu, ina ganin kowannen su akwai tashi kalar rawa da ya taka.
Har Allah ya kama ga zaɓen shekara ta
Ainihin mun faro magana ne akan abin da ya shafi gudunmawar Honorable a farko.
Ai na ga za ka tsallaka zuwa
Kafin mu kai ga mataki na zaɓe, ai bayan an zo an yi wannan turka-turka an ƙare ta, samu sulhu.
An
A nan muna nan cikin garin nan na Gusau a jihar Zamfara aka yi taruka. Wanda shi ana taro na farko lokacin da aka taro a His Excellency Dr. Bello Muhammad Matawallen Maradun tare da shi da Sanata Abdulaziz Yari Abubakar da Kabiru Magarba Marafa da Honorable Aminu Sani Jaji da duka ɗaukacin stakeholders na APC, wanda aka taro su a nan Imasa daga sun fito daga Sokoto, wanda za su zo a taro na farko kenan wanda aka yi wanda ya haɗa su duka taron su gaba ɗaya. So a nan bayan an shigo cikin garin Gusau aka yi taron a nan stadium. A nan cikin stadium mai girma gwamna His Excellency Dr. Bello Muhammad Matawalle Maradun ya tashi ya faɗi cewa yana godiya, suna godiya ga Honorable Dr. Aminu Sani Jaji domin shi asali duka wannan shirin. Ya ce yana suna Saudiya, a Honorable Dr. Aminu Sani Jaji ya same shi har ɗakin shi, ya ce mashi, don Allah ina kira mai girma gwamna, ina zo in baka shawara kuma in yi ja hankali bisa ga abubuwan da ya kamata. Na farko, mu aje duk wani abin da muke ji a zukatanmu, mu cire su, mu fitar da su domin mu zo mu haɗa kanmu a matsayin mu na 'ya'yan jam'iyyar APC, 'ya'yan jihar Zamfara ko masu son ci gaban jihar Zamfara. So wannan gabat a wannan nan wurin, kamar da shi mai girma gwamna ya faɗa, mu shi ya faɗi wannan magana kuma gaban duniya, gaban kowa aka yi, ya faɗi cewa Jaji asali duka wannan shiri. Kaga in ka kalli al'amarin za ka kalli cewa shirin shi tsakanin shi da Abdulaziz Yari kenan da Sanata Kabiru Garba Marafa da wasu ɗaiɗaikun stakeholders waɗanda duka sun shigo cikin wannan haɗaka, wannan shirin da aka yi. Su don haka daga wancan lokaci ne wannan alaƙar ta fara, wannan mu'amalar ta fara, ta an haɗu guda, an kuma sulhu, an yafi juna, an taho domin a aiki matsayi guda a matsayin su na 'ya'yan jam'iyyar APC. So wannan kenan. So ai abin da sa na tsallake maka akan zaɓen 2023, ina son in tabbatar maka da gudunmawa ta Honorable Aminu Sani Jaji ne. Don Honorable Aminu Sani Jaji, kamar da na faɗa, cewa shi ko cikin shiri Yau idan za a ce za a jefa ƙuri'a, Honorable Aminu Sani Jaji abin da ɗaya zai ce ku hito, don yana da mutanen shi ƙasa, ya shirya.
Wace rawa ta kujerar shi?
Ba ɗan siyasa ba ne wanda yake neman al'umma lokacin zaɓe. Yau duk wanda za ka haɗa Aminu Sani Jaji, za ka ga ya bambanta da sauran 'yan siyasa. Abin da ya bambanta su shine shi yana shiri ga harkar, kamar da na ce ya shirya mahulɗat kamin zaɓe, ya nemi al'umma, ya shirya da al'umma, ya taimaka ma jama'a, ya taimaki, ya riƙa kowa kusan duka faɗin jihar nan, runwa 3,529, mazaɓa ta zaɓe 147, hutun local government, babu inda za ka shiga lungu da saƙo baka ji wani abun da Honorable Aminu Sani Jaji yayi ba na gudunmuwa ko na taimako ko na agaji, tun daga abin da ya shaye hidindimu na sallah, hidindimu na azumi, hidindimu ma na bayan sallah na ɗaiɗaiku, na rashin lafiya da ni da sauransu. Daga cikin abin da zan faɗa maka nan shine gidan Honorable Aminu Sani Jaji akwai manyan ƙungiyoyi guda bakwai waɗanda yake jagoranta, duka ƙarƙashin shi suke. Akwai ƙungiyoyin nan tun daga Jaji Foundation, Jaji Like Mind, Jaji Steering Committee, Jaji Network, Jaji Bangat, Jaji Care, Jaji Volunteer. Waɗannan ƙungiyoyi ne manya guda bakwai waɗanda suke duka ƙarƙashin Honorable Aminu Sani Jaji, waɗanda suke da mutum 27 bakwai, 27 bakwai, mataki na jiha, mataki na ƙananan hukumomi 14, mataki na mazaɓu 147, mataki na ruhuna 3,529 waɗanda suke muke da
Wanda namba 27 up to polling units.
Polling units. Sai dai lokacin da aka haɗa wannan tsari da structures, misali har lokacin da aka yi zaɓe, abinda bakin 'ya'yan da wannan tsari na mai tsaya ya tsaya ne a tsohin ruhuna 2,516. A bisa in ka kalli duka wannan adadin 27 bakwai gida bakwai, har duka waɗannan matakai, mataki na jiha, mataki na ƙananan hukumomi, mataki na mazaɓu, mataki na ruhuna, aƙalla za ka samu mutum 506,000 da ƙwara 142, waɗanda su ne adadin mutanen da suke cikin wannan structure ta gidan Jaji.
Banda masu son shi
banda ɗaiɗaiku da kuma mata na ɗaiɗaikun mu waɗanda duke muke cikin wannan tsari na structure ɗin. Sannan bayan wannan akwai Rabu for All, wadda ita ce ƙungiya guda kacukan wadda take tsaye kan tallafa ma al'umma, talaka, in gudun hijira, marasa ƙarfi, masu ƙaramin ƙarfi. Duka wannan ƙungiya ta Baba for All tana tallafa musu, wanda ba jihar Zamfara ta tsaya ba, faɗin ƙasar nan duka in ka shiga za ka samu Baba for All. Baba for All ƙungiya ce wadda take kai kayayyaki na agaji, kayayyaki na sutura, kayayyaki na abinci da duka za a gansu faɗin ƙasar nan duka, musamman arewa maso yamma.
Idan ka zo arewa maso yamma ko ka je arewa maso gabas a North East kenan, in ka je wuraren jihohin Maiduguri, Borno, za ka isko su duka. Bawa Allah nan kusan ƙarƙashin shi ake ta ƙoƙarin wannan hidima ƙarƙashin wannan ƙungiya. So ita ma wannan ƙungiya tana da nata structure a matakin jiha. Kusan za tana da structure akalla na mutum 30 30, ita kuma tana da su a mataki mataki wanda akalla sai sun kai mutum 110,700 da wani abu. So duka wa'annan mutane. Sannan ni nan da nake magana, a cikin wannan hidima ta jam'iyyar APC na jagoranci wani program da muka yi wanda muka ce Martin Map Up, Tinubu Matawalle Polling Unit Formation. Ni na jagorance shi, wanda muka yi malakabi da 1 to 10 10 to 100. Mun shiga lungu da sako faɗin runhuna 2,516, mun shiga a mazaɓu 147, lokal government 14, babu inda mu shiga ba domin mu zaƙulo aƙalla mutanen da za mu samu ga kowace runwa mutum 10, kowane mutum 10 ya samar da kowane mutum guda daga cikinsu ya samar da mutum 10. Shi yasa muka mishi laƙabi da 1 to 10 10 to 100. Mai girma Sanata Hassan Muhammad Nasiha, mataimakin gwamnan jihar Zamfara, tare da shi yana wurin, shi ya jagoranci kaddamar da wannan program din. Kuma wannan program din, Honorable Aminu Sanan Jajin nan dai shi ya jagora, shi ya sponsor wannan program din, shi ya financing duk wani abin da muke buƙata, shi ya ba mu har lokacin da aka kare wannan program aka shi a kare.
To yanzu don mu baka dama ka shaida, a mutane da yawa na da concern na cewa idan ka dibi salon yadda jam'iyyar APC ka ta yadda campaign ɗinta tun ana old APP, ANPP 99 zuwa yanzu, sai muka ga 2023 tsarin sai zo da wani sabon salo wanda da mu da kai da duk wanda ya yi attending campaign ɗin da aka yi a Bungudu ya fahimci cewa akwai wani friction tsakanin su jagororin ga kalamansu da bayanan da sun kai, domin jawabin Jaji ya alamta cewa akwai matsala ga tsarin campaign ɗin 2023. Bayanin da Marafa ya a Bungudu again the same place ya nuna cewa akwai damuwa. So amma mutane sun ta hango cewa me yasa ba a tsaya a dibi wannan maybe grudge ɗin da ake kamar hayakin da aka yana fitowa, sai aka bar shi matsayin ba matsala, domin cikin hujjojin da jama'a ke kafawa shine mafi akasari in unity ake zuwa campaign in an ka tashi ga tsarin ta ANPP, amma wanga karo sai mun ga Jaji daban yake zuwa tare da sauran jagorori, Marafa daban yake zuwa tare da sabon jagorori. Wannan ya alamta cewa maybe akwai wani hayaki da ke ƙoƙarin hito a jam'iyyar APC. Me yasa kuka zaɓi ku rinka zuwa campaign na APC ku kaɗai tsurar ku 'yan jajiya maimakon ku shiga yadda an ka saba a sitim a zo?
Eh, kamar da faɗa maka na farko dai, shi Honorable Aminu Sani Jaji shi isla kamar ma kowane ta da za a ga yayi kawai dai al'amarin da aka ce ma ƙara wa miya ne gishiri, amma dai duk abin da ya kamata yayi yayi ga 'ya'yan, saboda kowa na da control na nashi na ɓangaren shi. Yau abin da ake ga sha'anin siyasa, akwai wanda kai za ka kawo, wancan zai kawo, wancan zai kawo, wannan zai kawo nashi. Haɗaka ce ake yi ta al'umma, shi yasa kowa ake kiran su ai stakeholders, saboda kowa na da matsayi da wani bagiri a cikin jam'iyya, sannan kuma yana da rawar da yake takawa wanda sanadiyyar shi ana iya samun wani, ana samun bot ɗin wani, ana samun bot ɗin wani, wanda in ta allaka maka wannan yana cikin abubuwan da mu kalla mu a matsayin mu na 'yan jam'iyyar APC, wanda ba mamaki suna cikin matsalolin da suka haddasar da rashin samun nasarar jam'iyyar APC a jihar Zamfara.
Amma a kalaman shi na Bungudu ya faɗa cewa in za a yi ya kamata a kwatanta adalci ga duk ire-iren jagororin domin bisa matsaya guda an ka zo. Zan iya tuna kalaman shi har wanda shi kuma Marafa ya jaddada cewa ana magana wake da shinkafa, to shi yana da ra'ayin a bari a watsa waken cikin shinkafa. Kaga dai duk wayannan kalamai ne waɗanda ka sandin sako cewa all is not well.
A wato shi ko shi dama duk lokacin da aka zo aka haɗu, duk ɗan kan lura duka zakuna ne gaba ɗaya. Kowannen su yana ji da kai ne ɓangaren al'amarin abin da shahi siyasa, sannan kuma yana da gudunmuwar da yake iya baya ga hidima ta siyasa. So ba mamaki, ka san duk lokacin da aka haɗu irin haka, dama shi al'amarin isla kamar gida ne haka ya cika ko balo baloci ta cika da yawa haka da sauransu.
So da an hura ta
So da haka tana iya fashewa, amma dai su jam'iyyar a mataki na jam'iyya, ita jam'iyyar guda ce, sannan kuma akwai wannan haɗin kan har lokacin da aka tahi. Ai bai hana lokacin da bai hana da an ga matsala, misali idan an zo an hau mambarin neman ƙuri'u ko campaign, a ce a hitar da wata matsala wadda mutane suna buƙata a ɗan wayar masu da kai ko a musu bayani akan wannan. Ba maki wannan bayanan ba za su iya samar da wasu ɗimbin mutane da za su goyi bayan wannan jam'iyya. Don bayanan da Jaji yake nan cikin bayanan da ya yi, ai sun ƙara jawo ma ita jam'iyyar ta APC, saboda me? Isla kamar wani abu ne dan warware wata damuwa ce wadda ake kallo, misali wadda ta samo asali tun daga kamfen ɗin Bakura, sai ke ƙoƙari ya warware ta. So duka cikin hidindimun dai in ka lura, ai abubuwa ne wanda ake yi bisa ga wannan tsari. Sannan cikin abin da zan tabbatar maka, ai Tuna cikin abu bayanan da Honorable Aminu Sani Jaji yayi a gaban a National Working Committee, wanda in ka buga ƙirji ka ce yau bisa ga maganar Jaji yayi da tsare-tsaren da yake da su da al'ummar da yake da su faɗin jihar nan, lokacin gwamnan 14 kamar na faɗa, 147, ruhuna 3,529. Idan ka bugi ƙirji yau kai dan asalin ka dan jajiya, ko shi Jajin ya bugi ƙirji ya ce shi ya delivering jihar Zamfara ga Sanata Bola Ahmed Tinubu, bai laifi ba.
Saboda amma kana ganin yanzu idan kuka ɗauki wannan analogy ɗin kun sauran stakeholders adalci?
Ai abin da a tsari shine yau duk yadda kake matsayinka na stakeholder, idan ya zama na misali yau abin da zaka faɗa ma mutane daban a hili, in ka shige ɗaka da yaranka abin da zaka faɗa masu daban, ai an samu matsala. So in ka lura, shi Jaji ga hili yake al'amarin siyasa. Shi duk wanda abubuwan da na faɗa maka yau, da za ka samu wanda ka Jaji ka tafi misali yau a waɗin Galadima cikin garin Gusau, ko ka je yau a Dosara a Maradun, ko ka je yau Shinkahi, ai duk inda za ka tafi sai ka in ka samu wani mutumin Jaji wanda ka harkar Jaji, mutum guda ka tambaye shi, zai baka duk wa'annan tsare-tsare da ka ji na karanta maka.
To bari mu bari ka sheda Alhaji, bari mu dawo gare ka Honorable Abdulrahman. A uwar jam'iyya ta APC a matakin jiha ta naɗa kwamiti na bibiya akan ƙorafe-ƙorafen waɗanda ake tunanin sun yi ma jam'iyyar PDP jakka baya, a jam'iyyar APC jakka baya a zaɓen shekara ta 2023. Kuma daga cikin ƙorafin mu wanda muka ganin mu idan ku, mai gidan siyasa ku Aminu Jaji na ɗaya daga cikin wanda wannan ƙungiya ta su Dr. Suleiman Shu'aibu Sarkin Shanu da Anas Kaura da suke jagoranta, wanda suka yi finger pointing cewa suna zargin shi da yawa jam'iyyar APC jakka baya a jihar Zamfara. Kuma na san a International Press Conference suka kira Abuja sun kalubalanci uwar jam'iyya cewa kada ta ba ire-iren shi dama domin su ɗare kujerun mulki irin na kakakin majalisar wakilai ta tarayya, domin ya yi wa jam'iyyar APC ba daidai ba. Uwar jam'iyya ta yi seconding to wanga kira, wanga korafin, kuma ta kawo kwamiti. Ya kuka ji a dubi irin mai gidanku a zarge shi da yawa jam'iyyar APC antifati?
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على نبينا شفيعنا حبيبنا محمد خاتم النبيين والمرسلين محمد العلي. أما بعد، mai girma ko kuma ya ce dokta, na ji tambayar da kake yi. Ita wannan al'amura ai a zahiri suke, dokta. Shi maganar cewa an naɗa kwamiti ai korafin da wasu suke yi, ai ba shi ba ne kwamiti na farko a jihar Zamfara.
bisa korafin da wasu suka
A 2018 ma an naɗa Marafa kwamiti, kuma ya zo. His Excellency Dr. Aminu Sani Jaji shirya yake, ba a jihar Zamfara ba, ko a ina aka naɗa kwamiti.
Eh, amma dai kamin ce ya kuka ji an ce irin bayanin da shi na Bulash yanzu yayi na irin commitment nashi da ya demonstrating a dawo a zargi ya anti-party, ku da ke jajiya ya kuke ci?
To mai mamaki, amma in the other hand ba mai mamaki ba, because ita magana yayi anti-party an shirya ta kusan wata 8 kamin zaɓe, ai aji ta
Wata 8.
Ita jihar ta Zamfara ai siyasar ta tuwo a haka to yanda aka fito. Abin da ya sa ce wata 8, ni na san da an tsara cewa Jaji yana son speaker sama da wata 10 ko shekara ɗaya. Kuma su wasu mutane daga cikin jihar Zamfara suna kallon cewa, musamman wayannan mutane da ke turowa ana wannan laya da wayannan rubuce-rubuce, su suna ganin cewa eh, akwai su.
Wasu kuke zargi suna
Ai ya bayyana yanzu kamar ciyaman na fati, mai girma shugaban jam'iyyar jihar Zamfara ya kira wasu mutane masu daraja, masu mutunci, ya yi magana da su cewa ga interest ɗin mai girma gwamna, ana so ku zo ku yi ɓatanci ku ce Jaji ya yi antifati.
Wannan zargi ne kake tabbatar da wannan magana.
Su mutane ne masu a shi tabbas ne. Shi tabbas ne. Su mutane masu daraja, masu kima ba za su iya wannan. Akwai ai sakataren jam'iyya na birnin Magaji, idan ana magana na jiha, sakataren jam'iyya na jiha na birnin Magaji, ai idan ana maganar antifati yanzu, ina ganin shi an mutum na farko da a daidai a ce ya zo ya bayani idan aka yi antifati, matsayin shi na sakataren jam'iyya, idan har akwai.
Yana hujjarka?
To dalilin na shine daga birnin Magaji fito. Ranar da aka yi zaɓen nan, ga shi wuri ɗaya, ga His Excellency Dr. Aminu Sani Jaji wuri ɗaya, ga ɗan mutanen birnin Magaji wuri ɗaya, ga wa ga wa ga wa, ga su stakeholders ɗin da birnin Magaji na jam'iyyar APC duka suna wuri, amma har yau ba a ji bakin su ba. Iyaka wani abu ne ake kagawa ko ake shiryawa ganin cewa waccan buƙatar da an ka sani akwai ta, idan aka yi saki ya zama to kamar zai rinjaye su ko zai yi ƙarfin su ko zai ashe jam'iyya ko zai ashe siyasa, kamar yadda na ga.
Yanzu kenan yanzu ga kalamanka ita uwar jam'iyya ta jiya kuka zargi da kitsa wannan abu?
A ita ke yi. Ai shekaran jiya ranar Laraba ta kira stakeholders meeting, Daga cikin stakeholders meeting din, shi sakataren jam'iyya na jiha ya ci shi wallahi bai san abin da zai cewa ba, kuma bai san abin da zai faɗi ba akan antifati, don bai ga aya ba. Shi wallahi da shi da shi a cikin meeting ya ce ya san da abin da His Excellency Dr.
A cikin mitin ne ya faɗa.
Aminu Sani Jaji ya bayar a Birnin Magaji, ya san da abin da ya bayar ga 'yan siyasar Birnin Magaji. To kuma ya zo ya ce yanzu ya antifati, to yana zai kallon mutane?
To ba ka ganin kila sun kawo hujja da wannan bidiyon da ya bayyana da shi jagoran gidan siyasa ko Aminu Jaji da tsohon gwamna Ahmad Yarima da gwamna zaɓaɓɓe na jam'iyyar PDP a Saudiya?
To ai ba ai Dr.
Maybe ba mu sani ba.
Anas, ai ba ka kawo abin da aka yi bayan zaɓe kuma ana zargi lokacin zaɓe aka yi. Ai ba ka kawo abin da ake zargi lokacin zaɓe, ba a kawo shi bayan, ba a kawo na bayan zaɓe a ce shi aka kawo hujja.
Daga cikin zargin da suka yi, akwai yaran, akwai waɗanda ka siyasa don Aminu Jaji, irin ƙaramar hukumar mulki ta Tsafe. Ko jiya nan ɗakin Bala Gabu, ɗaya daga cikin jigogin jam'iyyar APC a Tsafe, ya ce duk wanda ka sai na Aminu Jaji a ƙaramar hukumar mulki ta Tsafe PDP yake. Sun kafa hujja da wannan. So maybe ire-iren waɗanga misalai na ɗaya daga cikin dalilin yasa su Anas Ƙaura kila suka tattara hujjojin da suke da su, ban sani ba, suka tinka da uwar jam'iyya. Kamin kai ka shigo da wannan zargi na cewa uwar jam'iyya na da hannu ga wanga abu.
To ai kai Dr. Anas, ai dillanci ne ake yi. Ai mutanen su ne.
To.
Ai dillanci yanzu misali shekaran jiya an zo an zauna a matakin jam'iyya. Shi mai girma shugaban jam'iyya na jihar Zamfara yana wurin. Dan majalisa na Anka Local Government ya miƙe ya faɗi suwa wanda an ka kayat.
Mai ci yanzu ko wannan aka zaɓa? Ok.
Ya miƙe ya faɗi cewa su wane ne suka yi antifati. Ya miƙe ɗan majalisa na Anka mai ci yanzu, sorry, ya miƙe ya faɗi su wane suka yi antifati a Anka Local Government, babu yaran Jaji a cikinsu. Kuma shi mai girma shugaban jam'iyya gaba ne aka yi. In tsakaninsu da Allah suke yi, su fito su faɗa ma duniya me aka yi wurin wannan working committee da suka zanna. Kamar misali, ɗan uwa na Anas Kaura ai bai cikin working committee.
Bai ciki.
Ba a zama jam'iyya ce. Bai taɓa riƙa muƙamin jam'iyya ba. Kamar ni yanzu tun daga ciyaman na Runwa na yi. Na zo na youth leader a ANPP. Na youth leader na local government shi ma a APC.
APC.
Na yi state welfare na youth a APC. Yanzu ina auditor na jam'iyyar APC.
Na jiha.
Ni ke zo na local government Kaura na Moda.
Na local government na Ƙaura.
Ni yanzu iri na ka zuwa in faɗi cewa ga yadda aka yi wurin jefa ƙuri'a ko wurin zaɓe don ni na san siyasa.
Ya amma shi in ka saurari kalaman Anas Ƙaura cewa su ba za su yarda su gama yi ma jam'iyya wahala sannan wani ya zo ya tarwatsa ta don biyan buƙatar kanshi. Kuma shi a dalilin da yasa su sun ka ɗaukan ma kansu wannan na cewa dole sai an bincike ire-iren su Honorable Aminu Jaji.
Ai shugaban jam'iyya na jiha shi zai tarwatsa APC.
Shi duk ɗan wani me ya dalilansa?
Shi zai tarwatsa ta. Dalilin shi ne his partial chairman because ya yi taking side. Domin duk abun gada aka yi bai taɓa kiran His Excellency Dr. Aminu Sani Jaji ba. Bai taɓa kiran wani daga cikin magoya baya ne ba.
Ila in ya kira shi baka sani tun da harkar su ce ta manya
A bai taɓa ba. A ai mu ko antifati da aka haɗu. Wallahi billahi in za a yi antifati gidan Jaji sai na sani. Kuma billahi lazi la ilaha illallah ba a yi ba, ba a yi da ni ba. Kuma ban taɓa sanin wani ɗan jeho ƙuri'a ba daga gidan Jaji wanda ya ba da labari kahin zaɓe cewa za a yi antifati.
kuma kana ganin ba za a yi ba sai
Ni yanzu nan ne ai His Excellency Dr. Aminu Sani Jaji ai jagora na ne. Ni na cire wata ga zaɓen shugaban ƙasa da sanata da rai. Da ƙuri'a mai yawa tsakani.
To ka ci na gwamna.
Na zo ga zaɓen gwamna, DG na mai daraja gwamna, Janairu Tukur Limantawa, ruhanmu ɗaya. Ya zo ya ba da labari ya faɗa wa shi shugaban jam'iyya da ƙuri'a nawa na ci zaɓe.
Shi ne ce ka kawo rahoton ta gwamna.
Ga zaɓen gwamna. Kuma wallahi duk abun gada ne wokin na yi shi don darajar His Excellency Dr. Aminu Sani Jaji. Na ci zaɓe na hands down. Shi shugaban jam'iyya na jihar Zamfara ya to ya faɗa ma duniya ƙuri'a nawa akwai ga APC, ƙuri'a nawa akwai ga PDP a mazaɓar ƙaro fashi.
To bai ci rahoton shi ba kake zargi.
Ai, bari ka ji, a shekaran jiya da aka yi zama na working committee ɗin, ai sun yi magana.
Shi tukun ɗan Fulani.
Suka ce to wasu daga ciki sai suka yi magana cewa to me ya faru ga zaɓe kai ga maka mai gira, sai ya ce ai wasu ne da yabba amana suka ci amana. Ni ina ganin ina son gwamna Matawalle na wuce in ba wani amana jiha ƙuri'a zaɓe. Kamar yadda ya faru gara don tun da sahi ni hito ni kasa ni tsaye kuma ban regretting na zaɓi Matawalle don jam'iyyar APC ta kawo shi, kuma ni ɗan jam'iyya ne, ɗan kishin jam'iyya.
Yana ta
Don haka ina so mai girma shugaban jam'iyya ya sani wa'annan abubuwa suke tarwatsa jam'iyya. Yanzu misali a kace sarkin Sanu Shinkahi da shi ɗan uwana Anas Kaura suke ta duddai ƙungiyar, suke rubutu, suke bi, suke Yanzu irin jam'iyyar APC mai nagarta a jihar Zamfara, mai ɗimbin magoya baya, mai tarin jama'a, akwai mai daraja tsohon gwamna Ahmad Sani Yariman Bakura, akwai mai daraja tsohon gwamna Mahmud Aliyu Shinkafi, akwai mai daraja tsohon gwamna Dr.
suke shugabantar ƙungiyar.
Abdulaziz Yari Abubakar, akwai shi mai daraja gwamna Matawalle. Duka 'yan jam'iyyar APC ne kuma suna da magoya ba, suna da mabiya, suna da muhimman mutane a jihar Zamfara. A ce idan ita maganar antifatin Jaji da ake yi ta gaskiya ce, ba kirkira ta aka yi ba, duk wa'anga mutane a ce ba wanda zai magana sai Anas Kaura da shi da Sarkin Shanu Shinkafi.
Eh to ai kaji sun ce kungiyance sun kasu tunda su da ƙungiyar su ba mu san dalili ba.
A to duk yanzu misali, to su duk wa'anga mutane masu daraja ba su da magoya bayan da ka yan ƙungiya su to su yi magana. A mai girma dakta, wannan maganar nagarta ce kawai.
Jawa mai tambayi ko da alaka da wannan. A ba matsala, ai naka ra'ayi ne haka wata bismillah.
Kwarai kuwa, shin idan wannan kwamitin ƙarƙashin jagorancin Malam Yusuf Idris Gusau ya gayyaci jagoran ku Aminu Sani Jaji, shin zai gurfana a gurin?
Me zai hana? To mu a wurin His Excellency Jaji, kwamiti tsari ne aka tsara na karya, don haka wallahi minti guda bai kara da abin da an ka bashi.
A to amma in gaskiya ne kun jaddada zargin da kuka yi, ta yaya za ku gurfana gaban kwamitin da kun ci wanda ya naɗa shi special?
Dalili shi ne duk sadda aka kira ka, duk sadda aka kira ka kwamiti ko wani zama ne, ai ko Allah subhanahu wa ta'ala ya ce ya wa ko ta Alqur'ani cewa in tajibu lillahi wa rasuli ila da'akum lima yuhyikum.
Misali in ne na ari kalamanka
Ai wajibi ne ka ansa kira. Mu mun yarda da shugabancin dan Fulani mai kata, mai girma shugaban jam'iyya, ba mu da jayayya, amma dai mu baya muna adalci, domin muna da mutane muhimman mutane da na sanar da mu ta sirri ya kira su ya ce ga aikin da ya kaso a yi na ɓatanci ga His Excellency Dr. Aminu Sani Jaji, kuma interest ɗin mai girma gwamnati kuma suna nan.
kana jaddada wanga zargin.
Ina tabbata ma suna nan raye.
Bari mu je ga gare ka. Aminu Jaji na cikin masu takarar kujerar kakakin majalisar wakilai ta tarayya, kuma ya kaddamar da takararsa a Abuja wanga satin da ya gabata. Waɗanda dalilai za ku iya kafa ma 'yan Najeriya cewa Aminu Jaji ya cancanci ya zama kakakin majalisar wakilai ta ƙasa?
A'udhu billahi samil alim min shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalam ala rasulillah. Amma ba, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. A alhaƙiƙanin gaskiya, ina kyautata zato ba a jihar Zamfara ba, a Najeriya baki ɗaya, ban san wani mutum wanda ya Honorable Aminu Sanin Jaji cancanta da ya zama kakakin majalisar tarayya ba a wannan lokaci da muke na goma, majalisa ta goma, ƙwarai da gaske. Dalili kuma shine Honorable Aminu Sanin Jaji ya hito a ƙaramar jiha, jihar Zamfara, amma kuma mai tattare da ɗimbin rikici na siyasa da al'amura da dama waɗanda suka shafi a harkar siyasa. Honorable Aminu Sanin Jaji ya yi la'akari da zaman shi shugaban jam'iyya da ya yi a birnin Magaji, da kuma zaman shi na chairman na mulki da a birnin Magaji, da kuma zaman shi dan majalisar tarayya Ƙauran Namoda birnin Magaji a 2011 zuwa 2015, da kuma yanzu sake fitowar da ya yi neman wannan kujera, kuma cikin amincewa Allah da yarda ta kuma ya sake bashi. Ya yi la'akari ne da ƙungiya, musamman yanzu Ali Anas, in na faɗa maka cewar a ƙungiyar da Honorable Aminu Sanin Jaji yake jagoranta ta Baba For All, wadda dan uwa na Blash ya magana akan ta, wadda ita wannan ƙungiya Honorable Aminu Sanin Jaji kashin kanshi, ba wani ya sa shi ba, ba wanda ya bashi umarni yayi, ya kirkira asalin ƙungiyar, tana ɗauke da Baba Buhari for All, wanda shi mai girma shugaban ƙasa bai ma san da wannan ƙungiya ba. Amma Honorable Aminu Sanin Jaji, bisa ganin alaka da kusanci da soyayya da ƙauna ga wannan jam'iyya ta APC da yake ma wannan ƙasa a Najeriya, ya ga ya kamata ya kirkira wannan ƙungiya a madadin Buhari, wanda al'ummar arewacin Najeriya suna kallon cewa jam'iyyar APC sun yi rawa sun yi tsaki, mai girma shugaban ƙasa ya zama zababben shugaban ƙasa a wannan lokaci, amma kuma arewa kawai ba su amfana da wasu al'amura a ƙarshen mulkin shi ba, wanda suna kallon abubuwa ta ɓangarora daban-daban wanda suke kusan na fitintunu da wasu abubuwa waɗanda ba za mu ta'allaka wannan ba, saboda mun san komai tsari na wurin Ubangiji. Amma abin da Honorable Aminu Sanin Jaji ya la'akari da wannan, sai ya ga to wani irin abu ne kamata ya bullo da shi wanda al'ummar arewacin Najeriya, musamman waɗanda suke cikin addinin musulunci, suna amfani da a watan Ramadan da rage masu raɗaɗi na abubuwan da ya kamata a ba da na tallafi ga mutanen nan. Ya kirkira wannan ƙungiya, wanda ba zan manta ba, a jihar Maiduguri ita fara kaddamar da wannan kaya, saboda suna ɗimbin yan gudun hijira da rashin kwanciyar hankali da suke fama da shi, wanda ya je ba da tirela 47 a wannan lokaci. Ita ce farkon jihar da ya fara kai wannan tallafi, wanda mai girma shugaban kasa bai ma san an yi ba, kawai ya dai gani ne kawai ga NTA Ya tambaya, aka faɗa mashi cewa Honorable Aminu Sani Jaji ya bullo da wannan tsari kuma ya kai wannan tallafi a Maiduguri, wanda ba zan manta ba, shi mai daraja gwamna na Maiduguri, wato Zulum, shi ya je a airport da tarbi shi, aka je aka kaddamar da kayan, kuma aka sake dawo da shi hawa jirgi ya wuce ke ya dawo a Kaduna. Ba zan manta ba. Bisa ga wannan sai ya la'akari da cewar to wannan ƙungiya ta yi alfanu a jihohin Najeriya, wanda ya kai wannan tallafi, wanda kai da ƙarshe ma aka buɗe cewa har Kristan ya kamata a basu idan lokacin Kirsimeti ya zo, aka zuwa su ma aka kai masu irin wannan tallafi, wanda sun yi ta faɗa a jihohi daban-daban. A bisa ga wannan sai la'akari da cewa Asiwaju Bola Ahmed Tinubu mutum ne wanda yake ɗan kishin ƙasa, kuma ɗan siyasa jajirtacce, kuma masani siyasa, wanda ya riƙa wurare da dama waɗanda ya yi jagoranci, al'umma sun ga alfanun shi ko kuma sun ga rashin alfanun shi. Bisa ga wannan sai ga cewa to ai alfanun da aka yi la'akari da shi na Asiwaju Bola Ahmed Tinubu ya fi rashin alfanun shi da mutane suke kallo. Da haka shine mutumin da ya kamata ya ɗauka, wanda ba zan abun nan ba, duka jihar Zamfara Honorable Aminu Sani Jaji shine wanda ya fara shiga cikin tafiyar Bola Asiwaju Ahmad Bola Tinubu. Duka ya riga su kaf, duka ya riga su. Dalilin da yasa kuma nace ya riga su, bisa ga wannan sai kirkira cewar bari ya cire sunan Buhari fa wanda a mai girma shugaban kasa ya riga ya gama nashi mulki kuma yana dabda ya karkara nashi mulki. Da haka Asiwaju yana neman wannan kujera a kuma cikin wannan jam'iyyar ta jam'iyyar APC, sai ya cire Baba, ya cire Buhari, sai ya mai da shi Baba for all. Ita wannan Baba for all din
Baban ita kan reflect Buhari.
Buhari da Asiwaju sosai. Sai kuma aka shiga, ya zo kuma ya ce to za a sake buɗe hannaye ne, domin ita wannan ƙungiya kawai ta tsaya ne a mataki na jihohi kawai, jiha 36 gami da Abuja 37, a nan take da shugabanni. Sai ce to wannan alfanu mutane suna kira kuma suna jin daɗi, suna yabawa, suna addu'o'i, ya kamata a buɗe wannan ta shiga adadin local government da muke da su a Najeriya, local government 774 da muke da su a wannan ƙasa. Sai ya buɗe wannan ƙungiya ko ina aka shiga aka yi shugabanninta, wanda wannan ƙungiya duka inda aka je aka ba da wannan kayan, yana da tsarin da yake badawa, wanda duka ƙungiyoyin shi guda bakwai da na bulashe bayani akan su, yakan ba su tsari. Akwai tsarin da za a ba su shugaban da suke jagoranta wannan ƙungiya, suna nasu fat, suna nasu percent kayayyaki da ake ba su wanda ba za su taɓa na al'umma da aka ba su ba. Suna da kayayyaki da ake ba da na yan gudun hijira, idan kuna da IDPs za a ba ku kayan su. Idan kuna da waɗanda suke kuma gajiyayyu ne, akwai nasu da ake ba da. Akwai na limaman masallatan juma'a wanda su ma ana cire masu nasu part da za a ce ku zaɓa a kowane wat mutum biyu ko uku za ku ba su wannan kayayyaki. To a kowace jihar Najeriya sai da ya wannan tsarin, inda musulmi ne a wannan yanki za a ba su wannan kayan, inda kiristan ne ba za a bar su ba, su ma za a ba su tare su da fada-fada nasu. Wani Aminu Sani Jaji ya zagaye duka Najeriya da wannan tallafi da ya ba da, kuma ya ta'allaka ne da zagaya wadda ya a waɗannan jihohi na ganin yana kai masu wannan tallafi, duka waɗannan masu neman kujeri irin nashi.
Bari in taka ma burki.
Na'am.
Ka faɗi alheran shi matsayin shi na Aminu Jaji ɗan siyasa. Now idan muka ɗauki experience, la'akari da sauran wanda ke takara, ya kake ganin zai iya matching ɗinsu da sauran 'yan takarar kujerar?
To gaskiya
Yana ɗaya daga cikin ma'auni da ya kamata a yi amfani da shi wajen yanke hukuncin wa ya kamata a ce ya maybe su ɗan majalisun tarayya sun zaɓa tun da zaɓen su ne.
To abin da na fahimta, Honorable Aminu Sani Jaji zuwa ɗaya a majalisa, wannan shine koma shi ta biyu da zai yi. Akwai inda sun yi zuwa uku, Akwai inda sun yi zuwa huɗu, akwai inda sun yi zuwa biyar, akwai masu shida ma.
Ya zama ranking member.
Daga cikin wanda suke nema akwai wanda suka yi zuwa biyar, akwai wanda suka yi huɗu, akwai masu uku. Honorable Aminu Sani Jaji ya zuwa guda ne, amma la'akari da Honorable Aminu Sani Jaji zuwan guda da yi, akwai sauran 'yan majalisu waɗanda sun yi zuwa huɗu, uku, amma duka suna cikin waɗanda suka yi support Honorable Aminu Sani Jaji. Ya ta'allaka ne da kwamitin da ya riƙa a majalisa, Chairman Security Committee and Intelligence wanda ya riƙa a Najeriya. Honorable Aminu Sani Jaji babu wata jiha da wani ibtila'i zai faɗa mawa ba tare da ya rushe ya je wannan wuri ba. Da kuma ganin a majalisa ba a taɓa zama majalisa ba Honorable Aminu Sani Jaji a taɓo abin da ya kamata a ce dan majalisa ya tashi ya yi magana ko ya yi supporting ko ya wani abu, Honorable Aminu Sani Jaji bai tashi ya ba. Domin duka kusan duk zaman da aka yi muna da record na duk zaman da aka yi a majalisa zuwan Honorable Aminu Sani Jaji.
To yanzu ya kuke ji idan aka ce yanzu shi mai gidan gidan yanzu kusan ya tafi hannu riga da matsayin jam'iyya, tun daga dukkan alamu jam'iyya ta ɗaukan kanta matsaya, an dawo da kujerar arewa maso yamma, amma dai akwai wanda ita uwar jam'iyya da ake zargi wanda ba mu tabbatar ba na cewa shi take goyon baya.
Na'am.
Shi kuma kamar ya fito zone ɗaya da shi kuma ya tafi hannun riga. Ba ku ganin wannan zai sa a zargi cewa kun yi biris ga matsayin uwar jam'iyya?
A'a, ni wannan ban ɗauka cewa an yi biris ba ne, domin dukkanin al'amari ne wanda ya kamata a yi wa kowa adalci. A ita uwar jam'iyya a lokacin da aka fito, ai me yasa bata faɗi cewar ga wanda ta tsayen matsayin ɗan takarar shugaban ƙasa ba?
A yi wannan turka-turka ne, amma a matsayin shugaban jam'iyya da aka fito, kusan kowa ya san inda aka mai da gaba. Ai gwamnatin tarayya ta so ta nuna cewa a zaɓi Sanata Ahmad Lawal, wanda shine Senate President, a matsayin shugaban ƙasa a Najeriya. Da aka zo aka so a yi wannan, waɗanda suke da alhaki, haƙi ne zaka bi abunka. Dan addini ya baka dama, idan aka cuce ka kaga kana iya yafewa ka yahi, idan ba za ka iya ba ka iya zuwa karama, amma karama daidai da abin da aka ma. Wannan neman haƙi ne, nema ibada ne, samu kuma yana wurin Ubangiji. Allah ya baka kuma ya baka, in bai baka ba baka ba. Da haka ni ban ga rashin biyayya ko rashin da'a ko kuma rashin girmama waɗanda suka yanke wannan hukunci ba. Kar su manta, Allah subhanahu wataala shi yake da ban mulki ga wanda ya so, kuma lokacin da ya so ya karɓa ga wanda ya so a lokacin da ya so. Da haka ga ba mamaki Allah subhanahu wataala ya sa Honorable Aminu Sani Jajin ra'ayin sai ya nema, saboda Allah shi yake nuhi zai ba.
Mu je tambayi.
Honorable, akwai masu ra'ayin cewa Aminu Jaji ya fito takara ne domin nuna jayayya da Abdulaziz Yari, tunda shi ma ya fito takarar kujerar sanata.
To
Wasu na ganin kamar ya hito ne don ya ga Abdulaziz ya hito.
To a hakikanin gaskiya, Gaskiya sun yi gurguwar fahimta.
Akwai masu wangara.
Dalilin sa ne sun yi gurguwar fahimta, Honorable Aminu Sani Jaji tun lokacin da aka sake bashi ticket, ai sanata fito ne ma. Sanata fito ne ma, aka ce ka yi haƙuri ka koma kujerar ka ta reps.
Ya ansa.
Kuma ya ce ya karɓa ya tafi. Bisa ga dalilin yana da iyayen gida waɗanda suna faɗa mashi kuma yana ɗauka. Mutum ne mai biyayya da ɗa'a kuma ya ɗauka. Bance ya karɓi wannan kujera, a tun lokacin da ya karɓa, duka wani masoyan Honorable Aminu Sani Jaji muka fara fatan cewa Allah shi maka speaker na ƙasa. Tun wancan lokaci an yi waƙa ta kai guda uku, wanda kowace waƙa tana magana ne akan Allah shi Honorable Aminu Sani Jaji a matsayin speaker. Abdulaziz Yari kwana-kwanan ne ya fito ne ma, bancin har ya tsinci kanshi a matsayin ya ci zaɓe, sannan ya fara bayyana ra'ayin shi na neman Senate President.
Yanzu kana ganin a matsayin Yari na wanda an mai gida gare shi siyasance, abin da gani mai gida, ai duk wanda misali ya shiga ya riga ka fara abu, to in ana bin hierarchy ana mutuntawa.
Kuma ya fito ne Na'am.
Kuma na san dai akwai mutuntawa tsakanin shi da Abdulaziz. Kuma ga structure da suka yi, bai taɓa rashin ƙarara ya mutunta rashin mutunta Abdulaziz.
Sosai.
Me yasa bai iya bar mu Abdulaziz takarar nan ta Senate President ya mara mai baya?
A'a.
Shi ma sai ya tashi daga.
A'a, Abdulaziz sanata ne, Honorable Aminu Sani Jaji reps ne. Sannan ita jam'iyya ta yi zoning na mukaman nan. Senate President ba yankin mu yake ba, reps yake a yankin Northwest. Da haka Abdulaziz ya nemi kujera ne ko yana jayayya ne da kudurin jam'iyya da ta tsayar a wancan yanki na kudu. Da haka wani Aminu Sani Jaji bai ta'allaka wani abun, bai ma kamata a yi comparing nashi ba.
Akwai masu wannan ra'ayi.
Eh, wannan ra'ayin su ne.
Da an bar kujerar Senate President din ta zo Zamfara. Ta kamar kujera ta mutum na uku wanda ga yake ga hierarchy. Speaker ba hierarchy kusan na huɗu. So amma dai ra'ayi ne, ka san ita siyasa ba ka hana mutum.
To abun nufi a nan, suna faɗa ra'ayinsu ne wanda idan ka auna za ka ga cewa ai Abdulaziz Yari shine chairman na campaign ko kuma na gabatar da yaƙin neman zaɓen mai daraja gwamna a jihar Zamfara. Honorable Aminu Sani Yari yana da wanda zai iya takawa a ciki ko bai da ita. Yana da ita domin yana da magoya baya, kamar da na Bulashe bayani a 14 local government 147 rumfa 3,529. Honorable Aminu Sani Jaji yana da magoya baya. Amma babu wani abu da aka taɓa yi wanda aka nemo Honorable Aminu Sani Jaji aka ce zo a zauna tare da kai. Wanda asali an fara gaya masa ku tsaya akwai meeting, amma fa ranar da aka ɗaura aure da Abdulaziz. Honorable Aminu Sani Jaji ya ce ina da motocin da komi dare zan iya biyo haya yanzu gida. Ina da security da za su iya suke tare da ni. Akwai waɗanda motocin su za su gaza, ba za su iya bin motocin mu ba dan ba su lafiyar namu. Sannan ba su da security da za su raka su. Haka ni ba zan zauna ba a cikin garin Gusau, ya kamata a zo a yi zama inda aka saba. Honorable Aminu Sani Jaji ta huwa te. Abin da ke so in maka bayani a nan shine, a Honorable Aminu Sani Jaji a cikin wannan sabga da an kai, billahi lazi la ilaha illallah, ba a bashi haƙƙin shi da girman shi wanda kamata a bashi ba.
Kana da ra'ayi irin
Billahi lazi ba ra'ayi ba ne, wannan gaskiya ne.
Kana da ra'ayi irin wannan.
Wannan gaskiya ne, domin ba a tabbatar mashi da yana da daraja da kima a ciki ba. An yi wannan sabga ne ka cokan Honorable Aminu Sani Jaji duk magoyi bayan shi, wallahi billahi ban san mutum guda da yake zuwa gidan wani ya zauna yana jiran sai ya hito ya bashi wani abu ba. Mun yi imani da Allah, mun yarda da mai gidan mu, wallahi bayani mai goya marayu, mun tsayo a gidan shi, wallahi ba mu zuwa gidan kowa.
To, na bulash, bari mu dawo gare ka, ka dai ji sharhin da aka yi.
Ma akwai abin da aka son kai tsokaci sai mu naɗe ma. Ya kuke ganin za a iya ɗinke barkar jam'iyyar APC? Saboda ka dai ji zargin da abokin ka yi yanzu, ita shine za mu dawo gare ka, ai za mu yi zagaye ne. Ka ji zargin da yi kuma ya sa jam'iyya tsakiya ta tuhuma. So kuma dai Ji kalaman speaker na ƙarshe, shi ma yana magana cewa ba abu mai gidan gidan ku adalci ba ga tahiyar da an kayo ta tahiyar APC a jihar Zamfara. Me ya kake ganin za a ɗinke barakar jam'iyyar APC, domin wa'yan matsalolin idan an ka bar su hoto za su iya ruguza jam'iyya?
To alhamdulillah, Dr. Anas, na je duka dai abubuwan da aka tattauna. Sannan kuma kwa ɗauke ita jam'iyya dama sunanta kenan jam'iyya, wato abu ne na kamar jam'i, Haɗaka ce ta wannan da wancan da wancan da wancan.
Haɗaka ce. Na ƙwarai da mara.
Babu bambanci na aƙida ko kuma addini ko mai haka da sauransu, duka ana yi. So wato matsalolin nan musamman wanda suka shahi jam'iyyar nan, don ka san su koyaushe akwai kowane lokaci yana nashi peculiar problem.
Ƙwarai ko.
Kamar yanzu misali, lokacin da aka kare zaɓen 2019 akwai kalar, lokacin zaɓen ma 2019 akwai kalar matsalolin da yanayin da aka yi na rikici.
Rigimar da
So lokacin da yanzu mai girma gwamna ya shigo, a His Excellency Dr. Bello Muhammad Matawalle Maradun, shi kuma ta haifar da wata matsala, wadda matsalar da ya samu shine, ba zan manta misali, tun lokacin da aka rantsar da shi a matsayin gwamnan jihar Zamfara, babu wani abu da ake jihar nan baya ga siyasa. Ya baro jam'iyyar PDP, an rantsar da shi a matsayin gwamnan daga jam'iyyar PDP, ana ta rikita zuwa kotu, zuwa can wurin, har aka kai ga biyu. Sannan aka sake dawowa bayan ya ayyana cewa yana son shigo jam'iyyar APC, kuma nan aka dora wasu rikita, kuma aka yi ta rikici. Aka zo bayan ya shigo jam'iyyar APC, wa'annan suna so su shigo, wa'annan ba su ya shigo, ya shigo, aka kuma dora wani rikicin, sabon rikicin daban. Wasu na ganin cewa a'a kai, dole ma sai an ba su. Ai muna nan cikin jihar nan, Dr. Anas, aka yi rikici cewa wasu na neman lalle sai an su kuma su kaso 40 cikin jam'iyya, su cikin jam'iyya za su ba da kaso a 40 cikin jam'iyya, su kuma a ba su kaso akalla 60 ma. Wani lokaci sun ayyana haka, wani lokaci su ce a ba su 50-50, a ba mu kaso 50 cikin gwamnati, mu kuma za mu ba da kaso 50 cikin jam'iyya.
Saboda takamarsu a lokacin kai.
Saboda ne Saboda suna kallon cewa a wai su adda jam'iyya. Kuma wannan mai ciwon da awat wanda yake jagora ne wancan lokaci, don kowace lokaci ne tahiya yake yi, ai ita kowace gwamnati na gadon gwamnati.
To ai jagora jagora ne.
Jagora ai koyo shi jagoran, idan yau kana iya zama jagora yau ka sauka gobe wani
Ina ganin jagorancin da ya lokacin duk masu gidajen ku su sun ka amince sun ka Shi ne.
Lokacin babu gwamna. Ba gwamna a jam'iyyar APC, don haka aka bashi jagoranci saboda shi a gwamna. Sannan kuma bayan an kare siyasa zaɓen 2019, babu jam'iyya ba ta da wani mutum wanda an babba wanda ya kai shi. Wannan yana cikin dalilin da yasa aka bashi jagoranci. Sannan cikin abubuwan da muke kallo yanzu misali sauransu, ni na wurin bayan lokacin da mai girma gwamna a His Excellency Dr. Bello Muhammad Matawalle Maradun, kamin zaɓen 2023, ya kira sai fara, ya ce zai fara daga garin Gusau, ya ce zai wani abin da aka ce ma test of mic. Ni ina cikin mutanen da in fact ni aka kira aka ce in aka bani sunayen mutane akalla za su kai mutum 10 daga gidan Honorable Dr. Aminu Sani Jaji, in kira waɗannan mutane za mu yi attending meeting, taro da za a yi mai girma gwamna a cikin gidan gwamnati. Muka zo muka taro, aka yi taro daga kowane ɓangare. Na ɗauka ko da yanzu isko mutum goma goma ne aka tara, ko da zo wurin sun isko akwai ɓangaren da suna da mutum ya 50, wani suna da shi sun ma haɗari. Amma a haka aka zo muka zo aka zauna, aka mai girma gwamna ya shigo ya yi jawabai, bayanai, bai ba kowa damar magana ba. Ya ce ba wani ba ne na magana, amma abin da yake so shine na farko yana so ya test on mic, na biyu yana son a ɗinke barakan nan da ake ce ma gidan wani, gidan wani, gidan wani. To na ɗauka ga wannan lokaci kwa ɗauke mun ga ya ɗauko hanya wadda akalla ko ba komi za ta samar da haɗin kai. Haɗin kan nan idan ya samu, shi zai samar da rinjaye da kuma nasara ga jam'iyyar. To da aka zo aka yi wannan, bayan an samu tun goma goma, an ƙare wurin taro, ya faɗi ga ra'ayi ga abubuwan da yake so a yi, babu gida gida, ba wannan ɓangare, ba bangaranci, ba ni ba ni da sauransu. Aka ƙare kuma sai aka ce za a ɗauki mutum biyu da kowane gidan ɗan siyasa. Ni ina cikin mutanen da aka ɗauka mu biyu, da ni da Honorable Ibrahim Umar Tanko, ɗan Galadiman, ɗan Malikin Musa Garkon Galadima.
Maliki.
Mu biyu aka ɗauka cewa mun fito da gidan Jaji, za mu wakilci mutanen da suke gidan Jaji a cikin wannan kwamiti. His Excellency Senator Hassan Muhammad Nasiha shi jagoranci wannan kwamiti. Kusan mun yi zama akalla zai kai biyu zuwa uku, wanda awanni mun taɓa zaman da muka kai awa 9 muna mitin a cikin gidan gwamnati. Duk lokacin da aka yi wannan sanarwar, lokacin da mai girma gwamnati ba sanarwar cewa ya hana zirga zirga, ya hana, ya hana, ya hana da sauransu, a wannan lokacin muka fara wannan zaman tattaunawa. So mun ɗauka a wannan tunani da kuma wannan tsari da zo da shi, gurgurun hali zai magance wannan matsala ta gida gida. To amma abin da ke so in haɗa maka, in hita maka a nan shine, lokacin da aka zo lokacin zaɓe na wanga zaɓe wanga da gabata na shekara ta 2023, ko Kwamiti aka yi, kamar yadda ɗan uwa ya faɗi, Sadi Salwa, cewa babu wani girma da wani matsayin da aka ba Honorable Dr. Aminu Sani Jaji. A kowace runwa ta zaɓe, runwa 3,529 faɗin jihar Zamfara, an yi kwamiti na mutum akalla 24 huɗu gidan kowane ɗan siyasa. Gida uku ake yi: gidan Abdulaziz Yari a kawo mutum 24, gidan da His Excellency Dr. Bello Muhammad Matawalle Maradun a matsayin shi na gwamnati za a kawo mutum 24, gidan Sanata Kabiru Garba Marafa za a kawo mutum 24. Faɗin waɗannan rumfuna na zaɓe jihar Zamfara wanda suka samar da mutum 72.
To amma na Bilal, abin da wasu ke zargin bari Bari in jaddada ma abin da wasu ke zargi cewa ku 'yan siyasar gidan Aminu Jaji, ko yaushe ku ko son ku yi abun ku daban, ko ku cika making reference to wa'anda gidajen domin a yi mu'amala ba.
Amma kakkamance cikin waɗannan.
Shi ba su neman wanga zargin sun shayi ne.
Yanzu Yanzu nan ba an kira mu ba a lokacin da za a yi wannan kwamiti na wanda za ka ce a zo a cire wannan suna, kada a ci gidan wane, gidan wane, gidan wane. To ni hana lokacin da aka zo lokacin zaɓe, wanda shi an zama sensitive lokacin da ya kamata a ce an nemi mutanen gidan Jaji, dan duk wanda ya kwana tashi cikin jihar Zamfara ya sani, ya ji, kuma ya ga irin ƙoƙari da gudunmuwar da Honorable ta Aminu.
Amma abin da suke faɗa cewa ku koyi kwance, misali babban kwamiti ya ɗauko kuɗin zaɓe ya baku, bayan kuɗaɗen nan na zaɓe wanda aka kashe, abinda wasu suka jayayya, jagoran su Abdul Aziz Yari da gwamnati suna haɗa kuɗin su, to ya za su ɗauki kuɗin su su kai ma gidan siyasa wani ya zaɓe don ɗaya na stakeholder?
cewa ɗimbin mutanen da ta
Ina da akwai masu ra'ayi cewa da ya ɗauki nashi kuɗi ya bai ga ƙoƙon kwamitin campaign, da za a ɗauko su a ba magoya bayan shi, abu bai yi ba.
Ai, Honorable Dr. Aminu
Abin da suke zargi kenan.
Kowa na takun nashi takun siyasa. Ai duk waɗanda da an kalli sa babu cikin su wanda mun ka ji an hito ga hili an ce yau His Excellency Sanata Abdulaziz Yari Abubakar ya ɗauko kuɗi miliyan kaza ko ya ba An kashe kuɗi, wani ba da su, gwamnati ta ba da su.
Amma dai ka an kashe kuɗi, dole ne ba.
Shi gwamna da an da lalura ta ya ce shi ya ba da wannan kuɗi. Sannan mun shi mun ka sani, don in ba mu san shi ba mu ga wani ba, don ban taɓa jin lokacin da an ka ce ga Sanata Kabiru Garba Marafa ya ɗauko kuɗi ya bayar, ko kuma Abdulaziz Yari ya ɗauko kuɗi ya bayar. Amma da aka tashi kwamiti, sai aka kwamitin mutum 24 gida uku, mutum 72. A haka ba aka tafi ruwan zaɓe a nan cikin garin Gusau. Akwai ruwan zaɓen da 'yan kwamiti wanda kowane mutum 24, mutum 24 cikin wa'annan mutane mutum 72, kowane aza mai haƙƙin kawo mutum 10 a ruwan zaɓe, mutum 10 a ruwan zaɓe, waɗanda aƙalla su za su baka adadin mutanen da sun isa su ci wannan ruwan. So amma a haka sai a taho nan cikin garin Gusau aka samu runhuwa wadda APC ta samu ƙuri'a huɗu.
A Gusau?
A cikin garin Gusau. Ina mutum 72 ɗin nan suke? Kaga shi nuna mutum in ka cire an ga cikin 72 ɗin ga mutum 68 sun yi antifati. Ina suke?
Na kai
Har sai da Gusau zaka je, har sai da aka zo aka yi wani zama, ba zan manta ba, akan case ɗin Wagarin Hot a cikin gidan His Excellency Sanata Hassan Muhammad Nasiha. Don a cikin Galadima Ward aka samu ga barakat. Ya kira duka 'yan kwamiti ya ce, shin naji a mutanen Abdulaziz Yari sun yi antifati, mutanen Marafa sun yi antifati a cikin wa'yan kwamiti na mutum 72. Shin ina mutanen mu namu na gwamna? Babu su. Alhaji, wadda hulɗa da aka yi, hulɗa ce an kai idanu ruhi kai. Bari faɗa maka wani abu guda, Dr. Anas. Tsakanin da Allah, ita ga hulɗa ta siyasa, ga talla ta siyasa, ga tallar ɗan takara, ni wallahi ban taɓa tallar abu mai wahala ba kamar Dr. Bello Muhammad Matawalle Maradun.
Abu mai wahala?
Abu mai wahala, haja mai wahala sayarwa a siyasa.
Wannan fa
Saboda shi ne wanda za ka shiga ƙwarai ko za su nauyi, ai nauyin su ya riga ya ƙare, don an auna nauyin su a siyasa za a Zamfara, kuma ga an ga inda ta kaya. Dan siyasa ne wanda ya hito yana siyasa matsayin gwamna dan takarar gwamna, gwamna dan takarar gwamna, amma talla dai ta yi wahala, tallar shi ta yi wahala, duk yadda baka tunani ta yi wahala. A haka muka je muka ci gaba da tallata bawan Allah nan. Ko da aka zo misali a waɗannan birnin Magaji guda huɗu, lokacin da ana haɗa sakamakon zaɓe a waɗannan birnin Magaji guda huɗu, waɗanda sai da aka waya gari mai girma gwamna waɗannan waɗannan guda huɗu yake jira ya ci zaɓe.
Eh, to amma amma zargin da sun kai muku fa, saboda kun tabbatar da cewa zai ci wayannan mazaɓun, a kuka yi conniving da shi ɗan takarar gwamna na PDP, kuka hana a yi zaɓen domin APC za ta iya samu upper hand.
Haka sai kira
Suna da wanga zargi cewa da gangan kuka bari a yi zaɓe. Shi ne dawo gare
Alhaji Alhaji Anas, ina birnin Magaji.
Barkaji, zargi ne wannan.
Ina birnin Magaji
Ka san mu a matsayin mu muna da kunnuwa, zargi ne babba.
Ina
cewa da kun bari APC ta yi wannan.
Ina yi wannan ya kama da magana kame in mai da abu magana ga shi Abraham.
To.
Wato ina karamar hukumar mulkin birnin Magaji aka yi wanga zaɓe ne mai girma gwamna. Saboda me? Aqidar da nake da ita ta His Excellency.
Kai hitin tambayar nan da ina gaskiyar zargin, don kun san APC za ta ci wannan
Ni ina nan, ina birnin Magaji aka yi zaɓe kamar da faɗa maka. Tun da daddare, cikin dare ranar Juma'a, har abun da Allah tun ƙarfe kusan 7 Jaji yake INEC.
Nan ta karamar hukumar mulki ta Birnin Magaji, har an ga kira sallar asuba zaune da shi da makaraban shi da duk wani wanda adda ruwa da tsaki cikin al'amarin amma da shahi APC ta Birnin Magaji, suna nan zaune ake tsare-tsaren yadda za a je wannan zaɓuka. Tun wannan wurin aka fara samun damuwa cewa wurin nan akwai issue na tsaro.
Amma hujjar da sun ka bai ga zaɓen Aminu Jaji, a yi zaɓe a Amma da aka zo ga gwamnati sai an ka ce bai so ba.
An yi zaɓe wurin.
Shi a hujja ta farko da sun aka karanta
Wannan wuri ba bai zuwa ba.
Bari ya riƙa ma.
Assalamu
A abin da sun ka ce, bari zan sa ma tambayar daidai. Sun zargi cewa saboda kun ga wa'in gama zaɓen guda 6 cikin 10 APC ta ce yake su.
Kuma kamajin din in aka yi hudun APC za ta ci zaɓen kwa, sai kuka kirkiro matsalar insecurity a matsayin wurin bai zuwa, amma ga zaɓen Aminu Jaji kuma zaɓen kuma an yi zaɓe a wurin.
A ina so in tambayi su masu ke ra'ayi kamar shi dan uwana misali, shi His Excellency Dr.
Masu wannan ra'ayi, kamar irin su Anas Kaura,
Aminu Sani Jaji shugaban INEC ne na farko kenan. Na biyu, wallahi billahi akwai aboki na sakataren jam'iyya na Birnin Magaji, shi Jaji ya kira. Farko abin da ya faru, 'yan sa kai, kowa ya sa a jihar Zamfara munan sun zo abin mu walakanta, amma Allah ya tsare cikin ƴan uwanmu ƙaura, cikin ƴan uwanmu muke ƙarya, mutum ya kai zo ne ya ba su ya kore mu da ya hana wai zaɓe da ya ga za mu ci don sun diba selected rumfuna inda mutane masu kima waɗanda aka tunanin su ci zaɓe.
A ƙaura Birnin Magaji. An ka so a yi
Sai aka zo aka yi, kuma ni yana cikin waɗanda, ni ma har dai shugaban waɗanda na tsaya, kuma aka kasa bugu mu, aka kasa saran mu, aka kasa wulaƙanta mu, kuma muka ci rumfa a zaɓen gwamna APC ta ci rumfa muka kasa su.
Na ko ba tu tambayar Magaji.
Sannan A Birnin Magaji 'yan sa kai suka zo, kowa ya zubo heto ga roba.
Heto.
Heto wallahi. Sakataren Birnin Magaji is fully aware da party. Suka ce wallahi tallahi ba a hita da kayan da sai dai a yi zaɓe cikin Birnin Magaji. Sakataren jam'iyya ya isko wanda a shugaban 'yan sa kai, ya ce mai wani bai dace ku mana haka ba. Ya ce malam Nasiru, lokacin zaɓen ku kun sani mun zo da ido an yi zaɓe, ba mu da wani kaikai da ku, amma yanzu billahi lazi la ilaha illa hu bai yiwa in shekara kaza ban kwana gidana wani ya zo yau ranar zaɓe ya ce zuwa ne iri. Billahi lazi la ilaha illa hu, Alhaji Anas Anka, kuɗi masu ɗimbin yawa, Miliyoyin kuɗi, wallahi billahi su an ka ɗauka an ka bashe kyansa a bari a yi da kaya taimako zaɓa.
Magana mai nauyi ce. Ya ƙi ansa.
Wallahi shugaban yan sa kai kyansa.
Subhanallah.
Kuma wallahi billahi Dr. Aminu Sani Jaji shi ya ba da kuɗi.
Su hasumiyar kenan.
Kuma wanda aka ba yana Wanda aka ba kuɗi yana raye.
Su da gwamnati suka yanta kenan. Na ce hasumiyar da gwamnati suka yanta kenan.
Wanda ya kai ma 'yan saka kuɗi yana raye.
Na ji.
Wanda aka so don Allah su yi haƙuri a ɗauki kayan ga aje a yi zaɓe kamar yadda aka yi zaɓe sanatoci da gwamnati shugaban ƙasa. Suka ce wallahi malam Nasiru, ko rayuwar mu kowa wallahi da ya turgare ga
Subhanallah.
ko rayuwar mu za ta ƙare, malam Nasiru, wallahi ba za mu yarda da wannan ba. Yayi yayi yayi. Akwai wani aboki na ɗan kasuwar kola boda, sai ya zo ya same ni a ƙaura, ɗan uwana ne ɗan ƙaura, sai ya ce wai kai shugaban 'yan sa kai na boda da ya faɗa mana ashe rigimar da an kai har da kuɗi an ka ba su, an yi an yi su bari a ɗauki kaya. Ya ce ma wani sakataren jam'iyya, ya ce ma sakataren jam'iyya ya rance da Allah kaza kaza kaza. Ce to wallahi ya ban labarin shi sakataren jam'iyya da ka faɗi haka ya faɗi, amma wallahi ɗan sa kan suka bari a ɗauka kayan nan.
To don haka dai ka san ba ta Jaji bace.
Wannan kasawa.
Ya yi kawai su jaya su da gwamnati.
Wallahi Honorable Anas Anka, muna son Matawalle. Wallahi ko gobe Matawalle zai dawo ciki. Saboda ni na jam'iyyar APC ne. In ta ci gaba na ci gaba. Ɗauka ana maganar antifati. Ai mataki uku aka antifati. Daga rumfar zaɓe, Daga mazaɓa, daga local government.
Mazaɓa.
Nan ne kowane wanda zai antifati ya kai antifati. Magaji cikin gari nan mazaɓar da His Excellency Dr. Aminu Sani Jaji sun yi zama su 27. Complete. Suka rubuta takarda zuwa ga uwar jam'iyya ta karamar hukumar mulki ta Kaura tare da neman sorry, ta Birnin Magaji, tare da neman ta sanar da jam'iyya ta jiha da ta ƙasa cewa His Excellency Dr.
Ta ƙaura ko ta Birnin Magaji? Ta Birnin Magaji.
Aminu Sani Jaji lokacin zaɓe bai yi na gwamna bai yi antifati ba. Kamin kwanakin zaɓe da kwana 2 ko 3 ya ba su buhu 20,000 na shinkafa, ya ba su atamu guda 100,000, 60,000, ya ba su kuɗi domin su raba wa al'ummar Birnin Magaji don su ji daɗin hitowa su je ƙuri'a, domin ba za a ba da su ranar zaɓe ba saboda ƙoƙarin ƙaurace ma dokar da zaɓe ta yi ta haramta amfani da kuɗi ko wani kaya da so fine.
Gudu Da kuma rikici na EFCC da zaɓe.
Amma kafin kwana 2 sun rubuta sun turo wa jam'iyya Ta Birnin Magaji Local Government, kuma uwar jam'iyya ta Birnin Magaji Local Government ta riƙe kwafi, ta rubuta ta EXCO 27 na local government sun sa hannu sun kawo shi shugaban jam'iyya.
To ina
Mai girma Alhaji Ɗan. Amma ina tabbata ma har yau, kamar yadda ya saba a baya, bisa ga kasawar da muka zargi ne da ita ta haifar mana da rashin nasara. Ni EXCO nake na local government, tun da nake mai girma shugaban jam'iyya Ɗan Hulani Mai Katako bai taɓa kiran EXCO na local government ba ko ya sami ma local government ya zama da gobe wani abu aiki za a yi jam'iyya ba. Hasali ma shugaban jam'iyya da ƙananan hukumomi sun waɗi, sun sake sun waɗi, wallahi bai ɗaukar wasu sai dai su kira sakatare ne Ibrahim Garsoni. Sannan aka kawo mu jam'iyya ta jiha ta daga Birnin Magaji da ta ward da ta local government, duk sun sanu sun ce His Excellency Dr. Aminu Sani Jaji bai yi anti-party ba. Hasali ma kayan ranar zaɓe da kwana 2 ya ba da abinci 40,000 na buhu ƙanana da maya, ya ba da kuɗi, ya ba da sutura kwara 20,000 ta atamfa domin a yi motivating talakawa don ranar zaɓe su hito su ji ƙuri'a. Kamar yadda ka gaya ma a baya, ita maganar Jaji ya anti-party kirkirar ta an kai an ka aji wata 8, 9, 10 kayan zaɓe. To me in ya sifika suna hangen zai anshe siyasar jihar Zamfara gaba ɗaya.
Yanzu Yanzu ka gama maganar ka. To yanzu Kamin za su
Kuma a mara ai dokta, an kai ma uwar jam'iyya ta ƙasa wannan kwafi ɗin da mazaɓar Birnin Magaji ta rubuta da mazaɓar da kuma ƙaramin hukumar mulki ta Birnin Magaji ta rubuta, an kai ma uwar jam'iyya ta ƙasa, yanzu haka tana ci.
To amma yanzu kana
Kuma daga dokta, muna da tsare-tsare da muka yi. Abin da yasa babu radda za mu kallon ɗan mai girma Ɗan Fulani Mai Katako a matsayin mutumin da ba mutumin kirki ko mutumin banza. Haka mai daraja gwamna, duk wanda ya gwamna a jihar Zamfara bai yiwa kalle shi ce mutumin banza ne, ya wuce wannan.
Inda kai mutumin
Duk wanda ya shugaban jam'iyya bai yiwa ka kira shi ce mishi mutumin banza ne. In dai kai mutumin kirki ne kai. To mun yi tsari na musamman mu daga ɓangaren gidan Jaji. Wallahi muna da hafsan soja na siyasa, muna da hafsan soja na ruwa, muna da na sama, muna da na ƙasa irin na siyasa. Kuma duk turukun da ka sani muna iya tunkara ta, amma wanda muka hangi ko ga hulɗa an saba ta a dawo a zama abu guda. Shi ka sa ba mu so mai Eh, muna so mu raga wurin susa.
So kuna son ku raga wurin susa.
Muna so a yi amfani da wannan kamar yadda ka ci ko suka ci. Mu mun gana wasu kira His Excellency Dr. Aminu Sani Jaji ya zo ya kare kai ne. In ya kare kai ne, mun yadda a zo a yi zama ita jam'iyya a ɗinke ta zama abu guda, kamar yadda His Excellency Dr. Abdulaziz Yari Abubakar ya yi a baya. Ai ya kira kowa sai da ya haɗa aka zo aka zama kuma abu guda. Wannan shi da ci gaban 'yan jam'iyya.
To amma yanzu kai ga ganin ka, idan ba a bi wannan matakan ba, kana kallon ma jam'iyyar APC ɗinkewa ta zama abu guda da irin waɗanda zarge-zarge da ke hitowa?
Idan aka zauna aka kai ƙarshe aka fahimci juna, to jam'iyya za ta zama abu guda. Idan aka ci gaba da tahiya haka, kamar yadda gayawa, mu gidanmu gidan Jaji ba rabu. Wallahi mai girma, sorry doctor, babu ta hanyar da ba mu iya ta da kowace kafa ta yada labarai ko ta kare kai ko ta isar da sako wanda ba mu da abin da za mu yi ga gwamnatin da jam'iyya da kowane ɓangare. Amma abin da muka so ba shi ba ne mafita. Mafita ita ce ya za a yi mu farfaɗo da jam'iyyar APC ta zama abu guda, a yi mata kyakkyawan shugabanci da kyakkyawan jagoranci don kada mu haɗa mutanen da aka
Ra'ayinka muka son mu je da za a ɗauki ga
Ko kuma za a tare wa wutar. A gaskiya ni abin da na fahimta, a to ita dai jam'iyyar jihar Zamfara da har ta kai ranar da ta gayyaci wannan Aminu Sani Jaji, sai tabbas su san cewa questions ɗin da za su Honorable Aminu Sani Jaji zai karɓa su kuma zai masu question wanda wallahi ba za su iya karɓa su ba.
Ba su iya bashi amsa.
Wallahi ba su iya bashi amsa su. Domin Honorable Aminu Sani Jaji tun da an ka dawo wurin dawo mai daraja gwamna gidan APC, tun kafin wannan ma dai Abdulaziz Yari wancan an gama kes G8, Honorable Aminu Sani Jaji shi ya fara Esco Abdulaziz Yari ya ce ya kamata mu zauna, jihar mu jiha ce karama, kan mu bata kullum fitina cikin ta, mu dawo mu haɗa kawunan al'ummar mu wuri guda don mu ce da jihar mu gaba. Wannan ibtila'i na kashe-kashen rayuka da yake cikin wannan jiha, ya kamata mu ci gaba da sanar roƙon da Ubangiji wurin Ubangiji Allah shi kawo mana sauƙin wannan. To haka ba fitina siyasa a gaban mu ba, yaƙi da wannan fitina shi a gaban mu. Aka shirya wannan, sannan duk mai dawowa suka dawo aka haɗe tare da Abdulaziz. Aka dawo mai daraja gwamna aka yi wannan, kuma shi ya tare shi a Saudiya ya faɗa mishi cewa ya kamata a zo a zauna a haɗa kai, kuma still aka zauna aka haɗa kai aka zama abu guda. Amma bancin ana cikin gidan shi dan suka shiga suka yi abin da suka yi, wanda har yasa yanzu ake ganin wani ɓangare bai ganin mutuncin wani ko girman wani.
A gidan Honorable Aminu Sani Jaji babu ɗayan gida a cikin waɗannan gidaje da muke da su wanda ba mu ganin kima kowa, wallahi babu gidan. Kowane gida muna kallon kima ta daraja ta. Babu wani gida da Honorable Aminu Sani Jaji ya ce ina faɗa da wani ko wani ko ban shiri da gidan wani ba, kuma ku ɗauki side a kansu, wallahi babu shi. Kullum Honorable Aminu Sani Jaji abin da yake sanar da mu, abin da yake koya muna, ku zama abu guda. Wannan jam'iyya jam'iyyar mu ce, idan ta roshe mu muka roshe, idan ta ci gaba mu muka ci gaba. Da haka ku tsayu akan gaskiya, ba ni son kuma kowa kazahi. Ni ina cikin mutanen da duk sati sai na tallafa Honorable Aminu Sani Jaji a gidan rediyon Frat FM. Akwai lokacin da zan kira mai gidan da kanshi, ni zan tambaye shi, Excellency, da gaske ne an ce an yi kaza, an yi kaza, an yi kaza? Ya ce min gaskiya ne ko kuma ba a yi ba. Wanda aka yi ya ce an yi, kuma ban so ka ƙara min ƙwara abu guda, ka faɗi daidai abin da ne yi. In ya kamata in ba da kyautar abu guda 1000, na ba da ƙwara 10, kakkace na ba da 100, faɗi 10 nan su na ba su, Allah bai iko. In kana ganin ƙwara 100 ya kamata in ce a ce an yi, in Allah ya bai iko ni guda 100,000, kakkace in ka faɗi jama'a za su ƙaryata ka. Faɗi in sun ƙaryata, ni zan zo, ni zan faɗi da kaina, ni a ranar kaza ga watan kaza ga watan kaza an yi kaza, kuma wannan cikin da suka zo aka yi commission kayan. Haka yake. Haka bai yadda ka mai ƙarya, kuma zai waɗa maka bai yadda ka ci ma wani mutunci dan ka gyara shi. Shi Allah subhanahu wataala wanda ya riga ya ma mutunci ya mai kima da daraja ga ɗaukaka da irin jama'a, wallahi yana da ita bayan da ka isa kai.
Kana hangen cewa
Da haka ina ganin wannan abun da ya kamata shi shugaban jam'iyya, shi Allah ya dora mu wannan nauyi na ganin ya kira kowa an zauna a haɗa kawunan juna, domin shi ne jagora a wannan jam'iyya, har mai daraja gwamnati ƙarshen shi. Amma abin da ya kamata ya yi, ya kira kowane gida a zauna, maganat amma wani ba daidai ba, amma wani ba daidai ba, kawai a ja layi, a yahi juna, a aje komi, kuma sai an aje ƙananan maganganu, domin ƙananan maganganu su suka yi tasiri. Wani bai shiri da wani, ko ya nemi alfarma ko buƙata ga wani bai samu ba, sai ya ce ai gidan wani kaza, sai ya je wannan. Jibi zai faɗa ma wani, wannan zai je shi ma ya sake jewa, domin akwai waɗanda su Allah ga mu ne, kullum hannun su buɗe yake, su jira suka yi kawai duk shirin da za su yi in dai ka ba su, wallahi alhamdu su buƙata su ta biya.
To a jama'a nan muke kana suka ce wani abu.
Na abu da so dan ƙara misali sauransu. Shi da wannan lamari da ake magana na antifati da sauransu, shi da ce fa.
Kana jaddada cewa shi da ce.
Shi da ce, to me yasa ba a ƙirƙiro ta tun kamin wanga lokaci? Sai da lokacin da Honorable Aminu Sani Jaji ya ce yana neman kujera ta speaker, sai an ka fara zuwa da Tom Wheeler. Sannan yau ba ka haɗa Aminu Sani Jaji da sauran ɗaiɗaikun 'yan siyasa da irin su ma waɗanda suke kallon cewa a su aka ƙira jam'iyya ko kuma su aka zaɓi su a jagorori. Mutumin da nake riga na gaya maka cewa wanda ka tallafa wa mutane tun kamin buƙata, shi yana da mutane shi tun kamin buƙata shi ya da buƙata da al'umma. Sannan kuma mutane su ma suna da wata buƙata, buƙatar da ga al'umma duka bata huce yau a waye gari a ce yau a ce talaka zai shaƙi yanci, zai samu aikin yi, mutum zai zauna lafiya, za a samu tsaro, za a samar da abubuwa na more rayuwa gwargwaron hali. So Honorable Aminu Sani Jaji tsaye yake ga waɗannan bukatoci na al'umma. So don haka shi kuma lokacin da buƙatar ta zo, zai zo wurin jama'a kuma ya sake lobbying ya kuma nemi wata buƙata. So ba ka haɗa shi yau da mutumin da sai lokacin zaɓe ya yi ya ɗauko taliya, makaroni, garin masara da wata ƙwallo a tamma ya baka ce yana neman ƙuri'a ka yau gobe ko jibi. Haka ba su maka. So wannan hulɗa ga hili take, abinda wani mutane Sani Jaji yake ga hili yake. Sannan mun tabbatar da cewa yau da zarar an ƙare wannan mu'amala ta shugabanci na majalisar wakilai, a ƙare wannan alaƙa ta shugabancin majalisar dattijai, wannan shi da ta riga ta ƙare. Dama kawai the motive behind duk wannan shine ana son a san menene za a yi don a samar da a shawa ma a Honorable Aminu Sani Jaji da abin da yake nema.
To, a nan za mu sha akala wannan doguwar tattauna da muka yi da waɗannan sahabban gidan siyasa Aminu Sani Jaji da kuma bayanai masu gamsarwa waɗanda suka fito da su domin kariyar mutuncin shi mai gidansu da suke siyasar kashi, da kuma sabbin zarge-zarge waɗanda suka fito da su musamman masu ban tsoro, domin idan aka jiwa uwar jam'iyya da uwa zargi na cewa tana da ɓangaren to akwai matsala babba wadda sai an yi ta tsantsan don gudun kada a zo a samu darewar magoya baya kuma a samu tarwacewar ita jam'iyya. Muna godiya da kuka samu dama kuka halarci wannan shiri ko muka tattauna muka naɗi bayanai masu muhimmanci, kuma za mu tura ma al'umma domin a kotu ce ta al'umma su saurara su yi maka su hukunci. Amma da nan abokin gabatarwa ta Saratu Muhammad da dukkanin wanda suka saka hannunsu domin ganin wannan shirin ya zo muku ne, Allah sani an ka nake ce muku masa.